Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 23. Cikin fushi ta ce, "Faris, wai meye haka ne? Wannan kayan na menene? Ina maka magana kai min shiru." "Banna haka, Abra," ya faɗa cikin tsawa wanda sai da ta firgita. "Abra, dama akwai lokacin da zai zo ki manta da ni? Kwana 2 ina cikin yanayi na damuwa, amma wanda zai aure ki ya ɗauke miki hankali, kwana ma na baki yi. Baki san halin da nake ciki ba. Abra, China zan tafi, ina fatan Allah ya sa haka shine yafi alkhairi." "Faris, ka min uzuri mana, muna cikin weekends ne, kuma ga shirin exam muna yi. Don't judge me wrongly please, but ban gane China ba, ina ne China?" "Oh, baki ma san me ke faruwa ba. Abi ya biya min makaranta a China. Jibi in Allah ya kai mu zan tafi. Bana nan za a yi aurenki. Ina fatan Allah ya baku zaman lafiya, ya dawwamar da farin ciki a rayuwar aurenki da wanda kike so." "Impossible," Abra ta faɗa tana wani haɗa rai. "Me ma'anar tafiyar ka China? Saboda me?" "Ba ni zaki yi wannan tambayar ba. Kamar yadda kika ji maganar sama taka, ni ma haka na ji ta." Da gudu Abra ta juya, bata tsaya ko ina ba sai sashen Abi. "Abi, Abi, Abi!" Abi ya ce, "Na'am sweetheart, ya aka yi?" Naima ta ce, "Wannan wani irin rashin hankali ne?" Abra bata kula Naima ba ta ce, "Abi, me yasa za a kai Faris China? Laifin me yayi? Me yasa za a raba ni da shi tun yanzu? Har a ce zai tafi jibi ban sani ba. Amma dai Abi, Faris da wasa yake min ko?" Abi ya ce, "To Abra, ya zan yi muku? Na ce a bari ki kammala karatu, kin ce ki aure. Aure zaki. Kuma kin ga tafiyarsa shine mafi alkhairi. Idan kika yi aure zai shiga damuwa sosai." "Abi, shine kuma za a raba ni da shi tun yanzu? Duk duniya kun san ba ni da wani ɗan uwa bayan shi. Ni na fasa auren nan. Dan Allah ku ƙyale mini Faris ina, na fasa auren, Abi." Gaba ɗaya Abra ta burkice. Abi ya tashi ya riƙo ta yana faɗin, "Calm down Abra, ai zai dinga zuwa har gidanki kuma." "A'a Abi, ni rayuwar ɗan uwana ta fiye mini dukkanin wani farin ciki na. Abi, na fasa auren. Don Allah kar Faris ya tafi China." Naima ta hayyako mata za ta fara masifa, amma sai ta ga idanun Abra sun limshi. Jikinta ya saki. Da tafi za ta faɗi, Abi ya tare ta. Abi ya ce, "Subhanallah." Na'ima ta ce, "Wai ni wannan wace iriyar yarinya ce? Ba damar ta shiga damuwa sai ta hau suma? Yanzu da za ta yi aure, namijin ƙanin uwarta ne da ba zai ɓata mata rai ba?" "Na'ima, this is not time for discussion this issue. Kira min Salman ya ɗauko mota mu tafi asibiti." Mami ta kira Salman a waya, nan da nan sai gashi ya zo. Yana ganin Abra a kwance a jikin Abi ya rikice, da sauri yayi waje ya ɗauko mota suka tafi asibiti. Abi yana mamakin irin wannan yanayi da Abra kan shiga idan ta shiga firgici ko fushi, amma duk wani binciken da za a yi, amma dai ba gano dalilin da yake sanya ta hakan ba. Abi ya ga dacewar idan Adnan ya koma zuwa ya zauna da shi, ya sanar masa da wannan rashin lafiyar tata. A hankali Abra ta motsa tare da buɗe idanunta da idanun Salman ta fara tozali. A hankali ta ce, "Faris." Salman ya ajiyar zuciya sannan ya ce, "Na'am Angel." "Dan Allah kar ka tafi ka bar ni." "Angel, dole in tafi in barki. Kin zaɓi wani a kaina." "Faris, ina son Adnan, amma ba zan iya jure rashin ganin ka nesa da ni ba. Don Allah kar ka tafi ka bar ni." Shiru Salman ya bai ce komai ba. Abra ta yunƙura ta tashi zaune ta riƙo hannayensa a cikin nata, murya tana rawa ta ce, "Please Faris, don Allah kar ka tafi ka bar ni. Ba zan iya jure rashin ka ba. Faris, kai kaɗai ne nake da shi a matsayin ɗan uwa. Ba na son kai nesa da ni, please Faris." Shiru Salman ya yi magana. Hannun da ta sakalo a wuyansa tana kuka. "Talk mana Faris, please talk brother." Kasa magana yi, sai ɗora fuskarsa akan tata da yi. Suna iya jin numfashin juna. A hankali hawa ya fara zuba daga idanunsa. Abra tana masa so na yan uwantaka, shi kuma yana mata so irin na aure. "Faris, ka yi magana." Da kuma maganar tana sake maƙalƙalo shi, wanda hakan ya jefa Faris ɗin cikin wani mawuyacin hali. Ba zato ba tsammani Faris ya shammace ta, ya haɗe bakinsa da nata, jikin Abra ya hau rawa saboda yadda ta ji abin ba tsammani. Ga rashin sabo, sai dai tana jin yadda jikinta ke karɓar saƙonsa. Sosai idanunsa ya rufe yana shafa gashin kanta. Da sauri Abra ta farga tare da tuna Faris ne fa ƙaninta. Dore shi ta yi da sauri tana mai da numfashi. A hankali Salman ya ce, "I'm sorry please. Zan je reception kan mami ta dawo. In ka je gida ka taho min da wayata please." Ok, shine abin da ya faɗa ya bar ɗakin. Minal ce ya zaune a wani katafaren joint. Ta kammala cin abinci da tashi tana da niyyar tafiya. "Hi beauty," ba tare da sanin da wake ba, ta waigo domin ta ga waye. Wani kyakkyawan matashi ne a tsaye a bayanta yana murmushi, ya kuma cewa, "Tun da kika shigo gurin nan nake jiran ki Kammala, kar in takura miki. "Okay, what happened?" Ta tambaye shi cikin iyayi. "Wow babe, you are so beautiful fa." Ya maganar yana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. Yadda duk wata surar jikinta take bayyane cikin doguwar rigar jikinta. "Anyway, if you have nothing to say, I have something to do." Ya ce, "Well, ko zan yi dropping ɗinki a inda za ki tafi?" Car key ɗin hannunta ta ɗaga masa alamar da motarta ta zo. Ya murmushi tare da gyara tsayuwarsa ya ce, "Can I have your number, please?" Ba musu Minal ta bashi lambar wayarta saboda ita kanta ya burge ta. Ya haɗu gayan. Suka yi musayar lambar waya sannan ta wuce ta tafi. A yau ne aka fara sauraron ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar akan Janaral Ibrahim mai ritaya tare da wasu tsofaffin manyan mutanen da suke riƙe da mukamai a ƙasar da wasu daga cikin jami'an tsaro da manyan 'yan ta'adda a gaban kotu da tuhume-tuhume daban-daban akan haɗin baki tare da yi wa ƙasa zagon ƙasa akan harkar tsaro, ga cin hanci da kisan kai da ake zargin Janaral Ibrahim mai ritaya. An gabatar da shaidu da hujjoji da aka fara gudanar da shari'a. Ba yadda manyan lauyoyi ba su ba masu kare su Janaral Ibrahim akan a bada belin su, amma lauyoyin gwamnati suka ƙi. Alƙali ya hana bada beli. Salman yana tafi a hanya, wayar Abra sai vibrating take, saƙonni suna shigowa. "Unknown," ya maimaita, ko ya kuma unknown oho mata, sai kuma Adnan da ke ta kiran wayarta ba ƙaƙƙautawa. A fusace Salman ya ɗaga wayar ya ce, "Don Allah malam, ka tsayar ta haka da kiran wayar nan, tana asibiti ba ba lafiya malam." Adnan ya murmushi ya ce, "Matata babu lafiya amma a kasa gaya mini, Faris? Ai ka bari a ɗaura auren kafin ka kira ta matarka, kuma kar ka sake kiran wayar nan yanzu." Adnan ya murmushi yana jujjuya maganar Salman. Ya kasa gane me yasa yaran nan baya ƙaunarsa. Likita ya ce ba zai sallami Abra ba saboda jininta yana hawa yana sauka. Salman ya je asibiti ya tarar da Abra tana bacci, ya ƙura mata ido. Hawayensa na ɗaga akan fuskar Abra. Ya durƙusa ya sumbaci goshinta. Ya je mata wayarta a gefen filonta. Har ya kai ƙofa ya tsaya ya waiwayo ya kalli yadda take baccinta, hankali kwance ya juya ya fice. Abi ya biya kuɗin duk bills ɗin da Abran ta ci. Ba yadda mami bata yi ba akan a sallami Abra a daren, amma abu ya gagara. Kuma ga Abi na nan, ba damar ta ce ba za ta kwana a gurin ba. Sai cikin dare Abra ta sake farkawa daga baccin da take yi. Ta yi alwala ta yi sallar da ke kanta. Mami na ta baccinta. Abra ta ɗau wayarta ta shiga duba sakonnin da ke wayar tata. Sakonnin unknown ba adadi a wayar. Yana ba ta tabbacin kowane lokaci zai iya bayyana mata kansa. Ajiyar zuciya ta yi, ta yi masa reply da "It's too late." Ta buɗe WhatsApp ɗinta, Adnan ya mata message kala-kala na soyayya da sannu. Murmushi ta yi ba tare da ta yi masa reply ba. Lambar Salman ta nemo, ta kira shi ƙarfe 2:30 na dare. Ba tsammani ta ji ya ɗaga wayar. "Hello Angel." "Na'am Blodina, ba kai bacci ba?" "Na kasa bacci Angel." "Faris, why?" "Nothing. Ya jikin naki?" "Na ji sauƙi alhamdulillah. Ina ga da safen Allah ya kai mu za a sallame ni. Kaina ne kawai yake ciwo kamar zai fashe." "Sorry, ki kwanta ki bacci kar kan ya ci gaba da ciwo." "Faris, ya batun tafiyar nan? Ai ka fasa ko? Abi ya janye tafiyar taka ko?" Ajiyar zuciya ya ce, "Ki bacci Angel." "Faris, ka gaya min mana. Hankali na ya kasa kwanciya kuma ban sake ganin abin ba." "Za mu yi magana da safe insha Allah. Sleep well dear." Ya katse wayar. Abra ta yi shiru tana tunani kala-kala a zuciyarta. Wayewar gari ma Abra da tsananin ciwon kai ta tashi sai kuka take yi. Hakan ya sake tilasta wa likitoci mata allurar bacci saboda daren sam ba ta yi bacci ba. Ta kwana kukan ciwon kai. Da safe da Salman ya dawo duba Abra, bacci take yi, don haka ya juya ya koma gida. A haraba asibitin ya ci karo da Adnan ƙarfe 9:30 na safe, har Adnan ya duro a garin Kano. Wani irin mugun kallo Salman ya yi wa Adnan, ji yake tamkar ya shaƙe Adnan ya huta. Adnan kuwa murmushi ya ce, "Faris, our little bros, ya jikin matar tawa? Ina fatan tana samun sauƙi. Na kasa samun nutsuwa gaba ɗaya. A wani ɗakin take ne? Na je can gida aka ce min kuna nan asibitin." "Idan ka shiga idanun ka sa gane maka." Amsar da Faris ya iya bashi kenan ya nufi mota. Adnan bin Faris ya da kallo yana murmushi. Adnan ya shiga ya tambayi reception, aka gaya masa lambar ɗakin da Abra take. Yana zuwa ya tarar da mami a zaune tana waya. Cikin girmamawa suka gaisa da mami, ya mata ya mai jiki, ta amsa masa da sauƙi. Daga nan ta tashi ta basa guri. Gaban gadon Abran ya je ya tsaya, ya zuba kyakkyawar fuskar ta ido da uban gashin ta da yake baje a kan filon da take kai. A hankali ya kai hannu ya shafa gashin nata don tabbatar da ko nata ne. Ba ƙari ba ne, gashin Abra ne. Fal da shi akan filo. A hankali ya kai hannunsa inda hearing aid ɗinta yake a kunnenta. A hankali yake taɓa aid ɗin yana tunanin Wannan me amfaninsa a kunnenta? Ya koma ya kulle ƙofar ɗakin, ya dawo ya zauna a gefen gadon. Ya ɗago Abra daga kwanciyar da take. "Paris," ta faɗa cikin shagwaɓa. "Ba Paris ba ne baby, Adnan ne." A hankali ta buɗe idonta akan Adnan. Zaro ido ta yi ta tashi daga jikinsa, tana faɗin, "Yaushe ka zo?" "A yanzu nan na ƙaraso. Na kasa samun nutsuwa, jiya na kira wayar ki Faris ya ɗaga ya ce min baki da lafiya, me ke damun ki ne?" Kawai Abra ta fashe da kuka. "Angel, menene kuma?" "Wai Abi ne ya ce sai Faris ya tafi China karatu." "To shine me? Dan me za a ɗauke min shi? Wa zan dinga gani? Na saba da Faris." "Ni ɗin kuma fa?" Adnan yi maganar in a serious tone. "Kai mijina ne, Faris kuma jini ne. The only brother I have. Ni ji nake kamar in fasa auren nan." Dan shiru Adnan ya ce, "Baby, kin daina sona kenan?" "A'a, ina son ka, amma ba na son in rasa Faris ɗina." "To shikenan, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ki shiru baby na, ba inda Faris zashi, ba zai tafi ya barki ba. Ainihin in cewa kika yi a gidana a gina Faris ɗaki ko tare a tare ba matsala ba ne." Ya yi maganar cikin sigar rarrashi. Adnan da shi aka wuni a asibitin ana jinya, su Amina ta yaba kyawu da nutsuwar Adnan a matsayin siriki. Abra sai tambaya take ina Faris, amma ba wanda ya bata gamsasshiyar amsa. Ta kira wayarsa amma shiru, ba ta shiga. Bayan la'asar aka sallami Abra, sai da Adnan ya raka su har gida, wanda nan ne Abi ya sanar masa da lalurar Abra na rashin ji sosai sai da hearing aid da kuma halin da take shiga idan ta shiga firgici da damuwa. Adnan ya nuna Abi babu matsala. A nan Adnan ya sanarwa da Abi Kaduna zai kai Abra. A nan Abi ya ce bai amince ba, ba ta da kowa a Kaduna kuma ga batun karatunta. Kasancewar su Shirin ma suna gidan. Su suka yi ta tausar Abi, sun nuna masa aure ba inda baya kai mace, kuma sai a mata transfer ko ta sake fresh tun da karatun ba nisa ta ba. Ƙarfe 8 na dare Abra ta ɗaga hankalin kowa a gidan akan ina Faris ɗinta. Ta je ɗakinsa baya nan. Abba ya zaunar da Abra ya ce, "Abra, ni mahaifinku ne, ba zan taɓa zaɓa muku abin da zai cutar da ku ba. Faris jirginsa ya tashi ƙarfe 12 na rana, yanzu haka ya kusa China." Kallon Abi kawai Abra take kamar bata fahimci me yake cewa ba, idanunta duka a waje, cikin kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, why Abi? Me yasa za ku nisanta ni da jinin jikina? Abi, dan Allah ka dawo da shi. Ba zan iya rayuwa babu Faris a kusa da ni ba." Cikin rarrashi Abi ya ce, "I'm sorry daughter, na san dole ki ji babu daɗi, amma haƙuri zaki, ni ma ba son raina ba ne hakan." Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Amma Abi, me yasa ya tafi bai mi sallama ba? Me yasa bai zo na gan shi ba?" "Ya zo da safe kina bacci." Abi yi maganar tare da kamo hannunta. Za ta kuma magana yana ta da faɗin, "Just pray for him daughter, shine kawai soyayyar da zaki nuna masa. Ki bar wannan koke-koken, kin ga baki da lafiya. Kar ki ƙara wa kanki wani ciwo mana." Numfashi ta sauke mai zafi tare da miƙiya ba tare da ta ce komai ba. Ɗakinta ta shiga ta faɗa kan gado, ta shiga rera kuka mai tsama zuciya. Shikenan Salman ya tafi, ya nesa da ganinta? Anya za ta iya rayuwa mai tsayi ba tare da Salman ba? Faris ɗinta mai share mata hawaye a koda yaushe, mai fifita farin cikinta akan nasa. Wata irin kewar shi take ji tana na ƙurƙusar zuciyarta. Kuka sosai Abra ta yi akan tafiyar Faris, wanda ta shiga ɗaki bata fito ba har bayan isha'i. Sallah ce kawai take ɗaga ta. Ita ma da ƙyar take iya tashi ta yi saboda azababban ciwon kai da yake damunta. Ji take kamar kan nata zai tsage gida biyu. Tana jin wayar tana ta vibrate amma bata kula ba, duk da ta san Adnan ne yake kiranta. Hajiya Na'ima ce zaune a gefen Kamal cikin farin ciki. Zuciyarta fes take jin ta yau, tamkar wadda aka yi wa bishara da wani babban albishir. Kallonta Kamal yayi na wasu sakanni cikin murmushi ya ce, "Wai yau nishaɗi me kike ne wife? Na ga kamar ma ko kewar ɗan gaban goshin naki ba kya yi." Yalwataccen murmushi ta saki ta ce, "Ai ko da bakina na faɗa maka ban yi kewar Salman ba, na san ba za ka yarda ba my man. Kawai ina ɓoyewa ne saboda ban san na damu kaina abin da ya zama dole. Nishaɗin da nake yi kuma na kasancewa tare da kai ne mijina." Ta ƙarashe maganar tare da kashe masa ido. Murmushi Kamal ya ce, "Bayan wannan kamar akwai wani abu a ranki. Ki faɗa mana mana sai na taya ki farin cikin." "Babu komai. Idan ma da akwai, bai wuce na zumuɗin ganin ranar auren daughter ba." "Saboda kin kusa zama saraka ko?" "Saraka kuma? Ta nawa? Sai dai ka ce saboda na kusa zama granny." Murmushi suka yi tare. Duban time Abba ya ce, "Har nan ta kusa, amma daughter bata fito ba? Allah ya sa ba jikin nata ba ne." Taɓe baki Na'ima ta ce, "Ko dai sakarcin nata ne ya motsa ba? Na san yanzu tana can tana ta aikin kuka saboda tafiyar Salman. Kin ga laifinta dan ta damu? Ni kaina sai bayan ya tafi kuma jikina ya sanyi. Na san tsananin shakuwar yaran nan.
Ƙaramar damuwa za su shiga da rashin juna ba. Ai gara su saba, tunda ko ba su rabu ba, yanzu za su rabu saboda lokacin da za ta yi aure. Bari na je na dubo ta. Na'ima ta faɗa haka tare da miƙewa. Abra, Abra! A hankali ta buɗe idonta da suka gaji da tsayar da hawaye tare da juya kanta da ƙyar ta dubi Na'ima. Cikin raunin murya ta ce, "Mami, Faris." Shh, kar ki ishe ni da wani zancen Faris. Ki tashi ki ci abinci ki sha magungunan ki. Baki na ɗaci mami, ba zan iya cin komai ba. Faris kawai nake son gani. Don Allah mami, ki lallaba Abi ya dawo min da ɗan uwana kusa da ni. Ta yi maganar wasu hawaye masu ɗumi na kwaranyowa daga cikin idonta. Cikin takaici mami ta ce, "Sai dai ne uban lallaba Abi. Yarinya sai masifar tsiya. Ina murna hankali na ya fara kwanciya kina ƙoƙarin tayar mini da shi saboda wannan damuwar da kika yi har ya fara cewa jikinsa ya sanyi. Da ma bai tura shi karatun ba. Nan gaba kuma na san zai iya cewa zai dawo da shi ɗin tunda baya son ganin ki cikin damuwa. Wallahi idan har baki bar koke-koken banzan nan ba sai na sabar miki. Ki tashi ki je ki wanke fuskar ki mu tafi falo ki ci abinci. Saura kuma idan kin je ki ci gaba da nuna wannan damuwar, ni da ke ne." Cikin dauriya Abra ta tashi ta shiga toilet. Na'ima ta bi ta da harara. Sai da ta sake yin wani kukan sannan ta wanke fuskarta ta fito. Sosai Abi ya dinga lallaba Abra tare da bata baki, dan duk da ta ɓoye damuwarta amma kallo ɗaya ya mata ya san tana cikin damuwa. Ya sanar mata cewar Salman ya kira ya ce ya sauka lafiya. Lokacin tana ɗaki, sauri ta ce, "Abi, ba na lambar da ya kira in kira shi." Ba lambarsa ba ce a raye, sai gobe idan Allah ya kai mu zai sayi sim ɗin. Na san kuma ke zai fara kira da shi. Abi ya bata amsa cikin murmushi. Murmushin yaƙe ta yi bata ce komai ba, ta ci gaba da cin abincin da ke gabanta, wanda take jin shi tamkar maɗaci a bakinta, da ƙyar take iya tauna ta haɗiye. Kallon set ɗin da Salma yake yawan zama ta idan za su ci abinci. Ƙwalla ce ta tara mata ido. Ƙoƙarin mayar da ita ta yi tare da limshe idanunta. Can ƙasan maƙoshi ta ce, "I'm missing you bloody, yaushe za ka dawo gare ni?" Adnan ne zaune akan two-seater a guest parlor gidan Fayyad. Hankalinsa gaba ɗaya yana kan wayarsa yana tura Abra text na ƙauna da irin missing ɗinta da daga yamma zuwa dare da bai ji muryarta ba. Sai tarin addu'o'i da fatan samun lafiya. Fayyad da ke kallon shi ya murmushi ya ce, "Thank God. Yau Allah ya nuna mini wannan ranar kamar a mafarki sai ga Adnan a cikin soyayya dumu-dumu." Murmushi Adnan ya bai ce komai ba. Ya zama Fayyad ya ce, "Ya kamata zuwa yanzu a ce mun fara shirye-shiryen abubuwan da za a yi a bikin nan fa. Na ga kai ta soyayyar ka kawai kake, kuma ga lokaci yana ta matsowa." Shirye-shirye like yawo, su dinner da sauransu. No need, ɗaurin aure kawai za a kawo min matata. Hararar shi Fayyad ya ce, "Wallahi baka isa ba, dole mu warwasa." With serious Adnan ya ce, "Sai dai ku warwasa ku kaɗai, amma babu wani abu da zan yi. Kawai matata ta yi kwalliya a gama kalle mini ita, a yi ta mata pictures ana ɗora a media, ko wani kare da biri ya gani, ba zai yi ba gaskiya." Murmushi Fayyad ya ce, "Mayar da wukar baban kishi. Mu duk da aka kalle mana matan mu ai ba ma son su." Ɗage kafaɗa Adnan ne bai kuma magana ba. Sai ƙarfe 10 na dare sannan Abra ta kira Adnan, time ɗin ya koma masaukinsa. Fitowar shi kenan daga wanka, ya ji wayarsa na ƙara. With special sound ɗin da ya saka wa namba Abra ɗin. Cike da zaƙuwa da son jin muryar ta ya ɗaga kira. "Matata," ya faɗa cikin tsantsar ƙauna. A hankali ta ce, "Na'am." Ajiyar zuciya sauke ce, "I miss you baby, ya jikin naki?" "Alhamdulillah, na ji sauƙi." "Aisha?" Gyaɗa masa kai kawai tai, saboda da ƙyar take iya magana. "Ya na ji muryar ki haka kuma? Ko dai jikin ne sweetheart?" Ya yi maganar cikin kulawa. Ya sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi, hakan ya sa ta fashe masa da kuka a ruɗe ya ce, "Subhanallah Angel, what happening? Are you okay?" Cikin kuka ta ce, "Faris ya tafi China." "Oh my God, sorry Angel, yaushe ya tafi?" "Ɗazu, kuma ko sallama ba mi ba." Cikin rarrashi ce, "Stop crying please my love. Ai dan ya tafi China ba yana nufin kun rabu ne har abada. Tun daga waya, duk time ɗin da kike so zaki magana da shi. Please ki bar damun kanki. Ko so kike in kasa bacci?" "A'a." "To ki shiru. Na miki alƙawarin bayan mun yi aure da kaina zan kai ki ga Salman ɗinki." Cikin farin ciki ta ce, "Da gaske?" "Eh mana, mene a ciki? Duk abin da zai saki farin ciki ko menene zan yi miki. Kin wuce haka aure na fa." Ajiyar zuciya ta sauke cikin jin daɗi, cikin murna ta ce, "Thank you. Don't mind dear, bari na saka kaya, fitowa ta kenan daga wanka kika kira ni. I will call you later." "Okay, sai ka gama ɗin." Cikin shagwaba ya ce, "Ki so ki shirya ni mana my love, I'm tired." Murmushi ta yi mai sauti cikin kunya ba ta ce komai ba. Imam murmushin ya ce, "Bye bye sarkin kunya, sun zan cire miki duk wannan kunyar taki. Wuyar ta aka yaki gidana mu kwana tara." Bai ƙarasa ba ta kashe wayar still tana murmushi. Wani irin son Adnan na ƙara mamaye zuciyarta. Wayar da suka yanzu ta sa ta fara jin saukar damuwar tafiyar Faris da kewar shi. Cikin takunta na ɗaukar hankali mai cike da izza ta shiga falon fat ɗin Momi.
A shagwaɓe take kiran sunan "Mommy, Mommy." "Na'am daughter, har kin dawo?" "Na dawo, Mommy." "Welcome," Hajiya Sauda ta faɗa tare da rungume Minal. "Thank you, Mom. I want to take baths. Ki saka wata a cikin baƙaƙen yaran nan ta haɗa mini ruwa a toilet yanzu." Shafa kanta Mommy ta ce, "Yanzu kuwa?" Around 11 p.m. Minal tana online tana chat, mutumin da suka haɗu ɗazu yi mata magana. Babu ɓata lokaci ta yi masa reply. Introducing kansa yi mata, ya sanar mata sunansa Abdul. Daga nan suka fara hira. Abdul ya iya tsara mace. Hakan yasa a cikin daren ya sace zuciyar Minal. Dama 2 days ta rasa gane kan Usman, ya canza mata gaba ɗaya. Har 2 na dare suka kai suna chat ɗin, wanda rabi duk stickers ne da emoji na love da hug da kisses Abdul ya cika ta da shi. Cikin lokaci kankani, Minal suka saba da Abdul sosai, ko da yaushe cikin chat da waya suke, video call kam kusan raba dare suke suna yi. One week da haɗuwarsu ya zo gidansu, aka sauke shi a falon saukar bakin Bulama. Abdul saɓanin Usman yake, sun bambanta a halayya. Dan shi Minal tana zuwa ya rungume ta tare da kissing ɗinta. Hakan kowa jikin Minal sai ta biye masa, suka yi ta shashancin su. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan nake mai cewa bisalam masu sauraro, sai mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna yi muku fatan alkhairi kamar yadda kuma kuke mana. Muna matuƙar godiya. Allah ya ƙara danƙon soyayya, amin summa amin.